To jama'a, karo na farko zan yi kira ga sojojin Najeriya, musamman Christopher Musa, akan wata dama da Allah ya fito masa da shi, musamman daga yanayin sojojin irin da sojojin Rasha suka yi masa, irin tayin da suka yi masa. Ya Christopher Musa, mun tabbatar da cewa dukkan wasu matsatsalun Najeriya da suke damun Arewa yanzu ko kuma suke damun Najeriya, to mu ba ma zargin kowa in ba kai ba, dan ba za mu zargi Tinubu ba, ba za mu zargi Tinubu ba, kuma ba za mu zargi gwamnatin Najeriya ba. Asali kai za mu zarga. Duk wanda ya san tsaron duniya kuma ya san yanayin tsaro, to ya tabbatar da cewa idan kaga ƙasa ta lalace, daga manyan sojoji ne. Idan kaga ta'addanci sun yawa daga ƙasa, to daga manyan sojoji ne. Saboda Tinubun da kuma makarraban Tinubun gabaki ɗaya a ƙarƙashin ka suke. Idan kaga dama, a dare ɗaya, a lokaci ɗaya, zaka iya canja Najeriya, ka juya Najeriya ta dawo hannunka. A cikin ikon Allah mun ga ƙasar Rasha da ƙasar Iran sun fito sun maka tayin cewa, duk da dai ƙasar Iran ita ta yin fasaha na makamai ta yi, duk mai buƙata za ta iya bashi a Afirka. Amma mun hango ƙasar Rasha ta zo da ƙoƙon baranta akan cewa za ta baka dama ta taimaka maka wajen ka yaƙi 'yan ta'adda. Ya Christopher Musa, in har da gaske kake talakawan Arewa ne a ranka, ko kuma Arewa ce a Najeriya ce a ranka, wannan kashe-kashen da ake yi, ya Christopher Musa, ba da hannunka ake yi ba, kuma ba ka da sa hannu a kai. Ya Christopher Musa, ya kamata ka karɓi tayin wa'annan sojojin Rashan na ƙoƙarin su zo su taimaka da su kawo mana ƙarshen wannan ta'addancin. Duk da dai mun san cewa duk setup ɗin da ake haɗawa ta wani guri za mu iya cewa da sa hannunka, to mutanen nan sun bi ka, sun kalle ka, sun baka shawara akan ka je, kamar yadda Mali da Nijar suka je, ka zo, za su taimaka ta kowane ɓangare na ƙoƙarin a ga garuruwa sun zauna lafiya, an daina kashe talakawa. Ya Christopher Musa, babu irin kiran da mu maka ba, ba irin shawarwari da mu baka ba, kai ba irin zagin ma da mu maka ba akan yanayin tsaro, domin dan ka tsaya ka duba Arewa, ka san mecece Najeriya, ka san meye ne meye abin da Allah ya ɗaura maka a matsayinka na shugaba, kamar yadda muke gani a wasu ƙasashe na shugaban sojoji. Ya Christopher Musa, ka ja baki kai shiru. Ƙasar Rasha, duk da irin lallaba da ta yi da take ma, sai da ta kai ta kawo, ta taso tun daga ƙasarta, ta turo sojojinta, ta zo har cikin gida Najeriya, ta ce idan kana buƙatar a kawo ƙarshen wannan masifar, ya Christopher Musa, za ta baka dama domin a kawo ƙarshen wannan masifar da take damun Arewa. Ya Christopher Musa, muna masu baka shawara, muna masu gargaɗinka, kuma muna masu kallon ka. In har da gaske kake ta'addancin nan ya ƙare, in har ba da sa hannunka ake yi ba, in har Yahudawan, Turawan yamma da Yahudawa ba suna amfani da kai bane kana kashe danginka da ƴan uwanka da ƙasarka, ya Christopher Musa, ka karɓi tayin sojojin Rasha, kuma ka karɓi tayin ƙasar Iran da ta yi maka. In kuma da sa hannunka ake kashe al'umma Arewa, kuke so ku jawo mana faɗan ƙabilanci da kuma faɗan addini, kuke so ku gwada kawunan mu, ku kuke da gwamnati, ku kuke da ƙarfin gwamnati, kuke so ku jiya wasu wawaye ana wannan a koma wannan, ga ta'addanci ya ƙaru da sa hannun shugabanninka da suka ɗaura ka, wanda kake ɗaukan shawara a gurinsu, su ne Turawan yamma da Yahudawa. In har da sa hannunka kake yi, to ya Christopher Musa, wa'annan sojojin na Rasha da suka zo maka, to mun sa ido mu gani in har da gaske kake, zaka karɓi kiransu. In kuma kai da kanka kake kashe Arewa, to ya kamata al'umma Arewa ku nemo wa kanku mafita. Kuma muna mai shaida maka cewa wannan ƙasar ta Rasha da ta zo maka kafa da kafa har gida, ta kawo maka tayin nan fa, kar ka yi tunanin cewa babu wani hukunci da za su iya yi domin su ga sun kwaci mulkin a hannunka, ko kuma sun fito sun yaƙe ka da kai da gwamnatin taka ma, domin su ceto irin kisa-kisan da ake yi, saboda su sun san abin da yake faruwa a ƙasa, shi yasa suke maka hannunka mai sanda. In ka ga dama ka ɗauka, in kuma wa'annan Turawan da suke amfani da ku, suke sace dukiyoyinku, kuma suke kashe ku, suke sa ku masifu iya masifu, gashi nan muna gani, kuma duk da haka kun maida su alloli, kuna rukufa musu, kuna biye musu da abin da suke so. To in har tsaron kake so, kai da kanka muka ganka a Turai ka ce kana neman a taimaka maka a kawo maka ƙarshen tsaron abin da yake damun ka Arewa. Mun gani, duk wani ɗan Najeriya ya gani, a Turai ka je kana kuka a haka. To baka je Turai ba, Turawa dai mun san da cewa da kai da su ɗin, in ma baka sani ba, mu mun san da kai da su ɗin duk bakin su ɗaya. To ya kamata wannan karan ka fita a bayan su, ka fita a bayansu, ka zo ka rungumi ƙasar Rasha, ka rungumi ƙasar Iran, ka rungumi dukkan ƙasashen da kake ganin cewa adalci ne a gabansu, ba wai kisan yan uwa ba. Ka duba, in kuma da sa hannunka ne ake wannan abubuwan, to ya Christopher Musa, muna tabbatar maka da cewa wallahi ƙasar Rasha ba za ta bari a ci gaba da irin abin da ake yi a Arewa yanzu tana kallon ka ba.
Ƙasar Iran ba za ta bari a ci gaba da irin kashe-kashen da ake yi a arewa ba suna kallon ka ba. Ƙasar China ba za su bari a ci gaba da irin wannan setup ɗin da ake yin shi arewa ba suna kallon ka ba. Wannan dama ce suka baka, in ka ga dama ka ɗauka, in kuma baka ga dama ba fa, duniyar ba kai kaɗai ba ce. Kamar yadda kuka ɓatar da hankalin 'yan arewa kuke kashe su da sunan tsaro, su su kashe, a tura nan a kashe, to ka tabbatar da cewa layin da kuka ɗauko tsawon shekara da shekaru kuna zalunta idan arewa, to za a ɗauko muku irin wannan layin domin a yaƙe ku, ko a cikin gidanku ko kuma a wajen gidanku. Wannan dama ce a gare ka tun yanzu, saboda ka tabbatar da cewa Mali tana ƙarƙashin su, Niger tana ƙarƙashin su, Burkina Faso tana ƙarƙashin su, Chadi tana ƙarƙashin su, Sudan tana ƙarƙashin su, Central Africa yana ƙarƙashin su. Wallahi iya wannan ƙasashen kaɗai, wallahi wa'annan ƙasashen za su iya da taimakon 'yan ƙasar masu kishin ƙasar, wallahi za a iya ƙirƙiran abin da za a ƙirƙira kuma ya zo ya fi ƙarfinka, ya zo ya yaƙe ka a lokacin da kake so a zo a haɗin a ƙarar da wannan abin da ake yi, a lokacin da zai gagare ka, saboda an tabbatar da cewa da sa hannunka da bakinka da kuma kai ake kashe 'yan arewa da kuma irin ƙungiyoyin da kuka zo kuka tanada, to wallahi duk ba za ku tsira ba. Saboda haka wannan dama ce ƙasar Rasha ta baka akan cewa ka je ka bi abin da suke so. Idan kuma ka ce ba haka ba fa, to wallahi da kai da iyayen gidan naka da kuma 'yan ta'addan da kuka ajiye, wallahi sai zama ya gagare ku a cikin Najeriya. Kuna ji kuna gani sai adalci ya kafa a Najeriya ba tare da kun san kuma ta ina masifar za ta fito ba. Wannan shawara ce daga ni, saboda ni ban taɓa yaba maka ba, ba kamar kuma baka taɓa burge ni ba, amma wannan karan na yaba maka kuma na burge ka, na ka burge ni, kuma na karɓi na baka shawarwarin abin da ya dace. In ka ga dama ka bi, in ba ga dama ba fa, to tunda suka zo da kansu, to mu mun tabbatar da cewa gaba za a ga abin da zai faru. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Saboda haka jama'a, duk wani abin da kuke ganin yana faruwa a arewa da ta'addanci da faɗan ƙabilanci da wannan 'yan kaza 'yan kaza ne, wallahi al'azim duk da sa hannun gwamnatin Najeriya. Wannan kun san shi, ba wai ba ku san shi ba. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Allah kafa mana Najeriya mu, ya kawar mana da wa'annan azzaluman da ake haɗa kai da su. Bayan satan dukiyoyinmu da suke yi, wannan bai ishe su ba, kuma ake haɗa kai da su suke kashe ƴan uwanmu da danginmu, suke tare da mu daga garuruwanmu. Allah ka mana ƙarshen su gabaki ɗaya. Allah ya shirye su a ɗan wannan lokacin in sun ga dama, in kuma ba su ga dama ba, to dan Allah su ci gaba da abin da suke yi. Mu mun tabbatar da cewa akwai wani abu a ƙasa. Wannan abin da ya faru na zuwan Rasha ɗin nan, wallahi akwai wani abu a ƙasa. A ci gaba da. Wato jama'a, mu ƙara yi wa Annabi salati kuma mu dage da addu'a. A lokacin da gagarumar wuta ta ɗauke hankalin kan ƙasar Yahudu da kuma kai hare-hare, a wannan lokacin fa dakarunmu, dakarun musulunci na Gaza, suka fito da ƙarfinsu suke musu ɗaukan sunkuru cikin sauƙi. Wato jama'a, kisa suke musu na fitar hankali a cikin 'yan kwana 3 nan, musamman wannan wutar da ta zo ta tunkare su, kuma ita ma take taya mu yaƙi da kuma sa da kuma ƙarfin addu'o'inku. A labarin da yake zuwa mana fa a yanzu, ya dakarunmu na Gaza suna nan suna ta musu lugudan wuta da kuma kwantan ɓauna da kuma barar musu markaba markaban su daban-daban da kuma kashe su da suke yi, yanda babu yanda za a kawo musu ɗauki, saboda duhun hayaki ya hana jiragen ƙasar Yahudu su kawo sojoji ko kuma su kai musu hare-hare. Wato suna ƙoƙarin su ga sun tsayar da cikin gida, su kuma yanzu sun fito da ƙarfin su, sai da gargazan su suke yi a kowane ɓangare. Jama'a, wa'annan adadin sojojin masu yawa da aka tura su fa, yanzu fa suna nan suna ta samu ana ta karar da su, inda dakarunmu suke ta suka fito da ƙarfin su, musamman wannan wutar da Allah ya kawo ta da take taya mu kariya. Wato jama'a, a baya idan aka kai hari, aka kai hari, za ku ga cewa ƙasar Yahudu ta kai hari, idan aka ɗan ji mata ciwo za ta kai hari kan talakawa. To yanzu a cikin 'yan kwanakin nan wannan hare-haren ya tsaya, saboda wannan hayakin, shi kanshi hayakin ya turnuƙo sararin samaniya, babu yadda za a yi jiragen su wuce a daɗin rai. Ko da ma sun wuce, dakarunmu za su yi ƙoƙari su harbo wa'annan jiragen. To yanzu dai waɗanda suka shiga, wanda suke tsaka mai wuya, su ne na Gaza, suna nan ana taɓarar da su, babu yadda za a yi a fitar da su ga wuta, kuma babu yadda za a yi a kawo musu ɗauki ga duhun hayaki, kuma ga dakarun namu sun fito da sabbin makamai suna ta yin aikin Allahnsu, suna ta yin jihadi. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a. Wallahi addu'o'inmu ne, addu'o'inmu ne kawai Allah ke ya fito da wannan gobarar take taya su yaƙi, su kuma nan suke kama wutar kuma suke ƙarar da.